Waɗanda Allah bai yadda ku yi zumunci da su ba, ku yi mu'amala ta ƙud da ƙud da su ba, to su ne waɗanda suke yaƙan ku. Dama abokin gaban ka neman ka yake yi ya kashe, kana neman sa ka kashe, to kuma wace mu'amala za ku yi da shi? Kaga ba abin da zai haɗa ku ai. In ka yadda ka haɗa kai da shi, ai kai ka kashe kanka da kanka kenan. Dama abokin faɗa ne. Wa akhrajukum min diyarikum, suka fitar da ku daga gidajenku. Ka duba tarihin Makka, naka dinga fitar da sahabbai, ana koransu, ana musu wulaƙanci, ana ɗiban kayansu, ana farfasawa, ana zubarwa a titi. A haka suka bar garin Makka suka tafi Madina. To yanzu irin wannan me zai haɗa ku da su? Dama tsakaninku da su faɗa ne. Wa zaharu ala ikhrajikum, kuma ba ma a ɓoye suka yi ba, ƙiri-ƙiri suka fito suka nuna wato ba masu maƙiyanku ne, suka tasa ku a gaba suka ce ku bar musu garinsu, alhalin kuma garinku ne. To irin wannan su ne Allah ya hana ku an tawallauhum, kuwa su haɗin kai, wato ku zama kuna mu'amala da su ta ƙud da ƙud. Allah ya ce to man yatawallahum, duk wanda kuma bai ji gargaɗin da Allah ya masa ba, ya je nemi haɗin kai da su, fa ulaika humuz zalimun, wannan su suka cuci kansu, su suka cuci kansu. Idan suka sa muku wata guba, ko ka cuci kanku. Idan suka yi fako cikin dare suka kashe ku, su suka cuci kansu, ko ka cuci kanku. Duk wanda ake faɗa da shi, to ba zai baka masauki ka karɓa ba, ba zai baka abinci ka karɓa ba. Yanzu mage ce ce da ɓera, ka zo ga masauki, akwai hankali nan? Ɓera yana da hankalin yadda? To kamar haka ne misali, dama abokin faɗa ne, neman kisa yake yi, to kuma ya gayyace ka, kuma ya ce ka zo, zai baka kariya ko zai taimake ka. Wannan kenan. To sai magana batun mata waɗanda suke Makka za su suna hijira zuwa Madina. Bari mu ji abin da Allah ya faɗa game da su kuma insha Allah.
يا أيها الذين آمنوا إذا جاءكم المؤمنات مهاجرات فامتحنوهن، الله أعلم بإيمانهن، فإن علمتموهن مؤمنات فلا ترجعوهن إلى الكفار، لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهن، وآتوهم ما أنفقوا، ولا جناح عليكم أن تنكحوهن إذا آتيتموهن أجورهن، ولا تمسكوا بعصم الكوافر واسألوا ما أنفقتم وليسألوا ما أنفقوا، ذلكم حكم الله يحكم بينكم، والله عليم حكيم.
Na'am. To yan uwa, nan maganan mata ne Wanda suka hijira daga Makka zuwa Madina bayan an yi sulhu Hudaybiya, akwai sulhu da aka yi tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da mutanen Makka, ana cewa sulhul Hudaybiya. A wannan daga bayan wannan akwai mata da suka rinka hijira daga Makka zuwa Madina. To me matsayin wannan matan? Da dama suna da mazaje a Makka kafurai, kuma sun ƙaura, sun musulunta, sun koma Madina. Ana ganewa, mushriki ne a garin Makka, matarsa sai ta musulunta, shi ba musulunta ba. Ta yi hijira daga Makka sai ta koma Madina, ta kai kanta gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar da kowa musulunta yake yi. Suka je masallaci aka karɓe su. To meye matsayin aurensu da wayancan mazajen? Kuma yanzu idan an karɓe su, ya za a yi da su? To shine Allah fayyace mana cikin wannan aya. Allah yana cewa: ya ayyuhal ladina amanu, ya kun da kuka imani, idza ja'akumul mu'minatu muhajiratin, idan mata.